A wannan mako da muke ciki mun hango ka kamar yadda ka saba da'awarka ta kamar ƙoƙarin samar da fahimta tsakanin mabambantan addinai da muke da su a Najeriya, musamman tsakanin Musulmi da Kirista.
Haka.
Yau mun tsince ka, ko kuma a wannan makon mun tsince ka a jihar Plateau, jihar da arewacin Najeriya ta fi kowace jiha haɗarin fuskantar rikice-rikicen bambancin addini ko ƙabilanci. Sai a ce me ya ja hankalinka kuma da aka ji naka tattaunawa?
So, abin da ya ja hankali na zuwa jihar Plateau shine a duk arewacin Najeriya gaskiya ban san wata jiha da ta fuskanci matsalar zubar da jini na bambancin ƙabila ko bambancin addini ba. Wannan abun ya jawo rikici da yawa a ƙasar nan. Akwai wata mai aiki irin naku da ake ce ma Zainab Babaji, ta yi aiki a VOA shekaru daga 2000 da wani abu dai haka. So duk sadda za ta kawo rahoto musamman daga yankin Plateau ɗin nan, za ka ji abubuwan babu daɗi. So wannan abun gaskiya ya daɗe yana damuna. Na ga cewa yadda waɗanda suke kawo rikicin ya zama mutane ne kuma har suka iya kawo rikici, to mu ma a matsayinmu na mutane za mu iya kawo gyara. Wannan shine abin da ya ja hankali na, ya sa muna gamawa da ofishin CAN a nan Kano, dama babu inda ke raina sai jihar Plateau, ƙwarai da gaske.
Yaya yadda ka fuskanci waɗanda kuka gana da su suka karɓi wannan da'awa ko kiran nan?
So gaskiya alhamdulillahi, farko irin karɓuwar da muka samu, dama mun iya samun karɓuwa a wurin su tunda mutane ne da muke da fahimtar juna da su. So amma abin ya linka, ya wuce adadin irin yadda muke tsammanin shi. So kuma na lura cewa duk mutanen da suke fama da fitintunun nan sun gaji da fitina, kowa kawai na fatan ya za a yi a zauna lafiya. So babu abun da inda abun ya fi damuna irin da ya zama abun nan ana alaƙanta shi da sunan Musulunci, kamar ana nuna shi wannan rikicin kamar ma shi ne addinin Musulunci. Maimakon shi kuma addinin Musulunci addini ne na salama. Babban abun damuwa shine a ce wai mutanen Annabi Isa da mutanen Annabi Muhammad shine suke rikici, alhali kuma a duk tarihi da muka karanta tsakanin mutanen Annabi Muhammad da tsakanin shi Annabi Muhammad da Annabi Isa, shi Annabi Isa ma shi ya ba da albishir, ya ce akwai wani manzo yana nan yana tafe, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ya ce ina muku bushara da cewa wani manzo yana nan tafe sunansa Ahmad. To kenan tunda shi ya kawo ma zuwan labarin zuwar shi annabinmu, bai kamata a ce tsakaninsu akwai rikici ba. Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, babu bambanci tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa da shi Annabi Isa alaihi salam. So amma sai aka ce waɗannan su suna ikirarin mabiya Isa ne, Annabi Isa, waɗannan kuma suna ikirarin mabiya mutanen Annabi Muhammad ne, amma sai aka ce ga rikici a tsakaninsu, su kuma manzannin can suna ƙarfafa juna ne. So kaga dole akwai ƙarya a cikin abun nan, ba da gaske ba ne cewa Isan ake bi da gaske ko kuma Annabi Muhammad ɗin ake bi da gaske, akwai son rai.
Amma wasu na ganin maluma ko jagorori na addinan daga kowane ɓangarori, wa'azuzzukan ku suna taka muhimmiyar rawa wajen ƙara rubuta irin waɗannan rahoton rikici. Me gaskiyar masu irin rikici na wannan tunani?
A'a, ba haka ba ne. Wato da'awai iri biyu ne. Akwai da'awa ta salama, akwai da'awa kuma ta zuwa ka ce sai wani ya banna shi ya koma wani. Na farko, a duk lokacin da na je coci ko na je ofishin CAN, ba na je ne ina so in bar addinin Musulunci in koma Kiristanci ba, ba kuma na je ne ina gaya musu su bar Kiristanci su dawo addinin Musulunci ba. Na je ne akan mi mun je akan magana peace, maganar zaman lafiya. Na san cewa har abadan duniya ba za a daina yin Kiristanci ba daga nan har kiyama ta tsaya, sai an samu waɗanda suke yin Kirista. Haka kuma ba za a daina yin addinin Musulunci ba sai an samu waɗanda suke yin addinin Musulunci. So kenan halinka da ɗabi'arka a nan ne mutum zai ga cewa lalle wannan abun da yake kansa abu ne na gaskiya, in yana sha'awa sai ya zo ya shiga. Amma idan ka zo ka ce wai sai an daina ɗaya an yi ɗaya, wannan kana rushe shi Ƙur'anin ne ma, don shi Ƙur'anin ya gaya maka cewa walau sha'a lahadakum ajma'in. Da Allah ya so Da duka sai ya sanya ku a titi ɗaya ne kawai. Laja'alan nasa ummatan wahidatan. Da Allah ya so sai ya sanya mutane su zama al'umma ɗaya ne, ko su zama Kirista gaba ɗaya, ko su zama musulmi gaba ɗaya. Amma Allahn da ya yi mutanen nan yana da yadda zai ya juyar da su su koma addini ɗaya, amma sai ya bar su ya ce huwallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah da ya halicce ku ya san wasu za su yi Kiristanci, wasu za su yi musulunci. To bai yiwuwa a ce rana ɗaya ka je ka tadda mutane ka ce abin da kuke yi kafirci ne, kuma ka ce wai ka je ne ka kira su zuwa ga addininka. Saboda haka akwai bambanci a irin da'awai. Wato mu abin da yake kai mu shine ina da kujera guda biyu ne. Kujera ɗaya ta da'awa ce, kujera guda ta peace ambassador, shine kiran mutane a zauna lafiya. Don haka in na je ba ma da Kirista kawai nake ba, ina magana ne kan ɗan adam kawai. In kai Kirista ne, in ma kai pagan ne, ina magana ya za mu koyi zama da juna. Wannan shine abin da yake kai ni wajen su.
Yanzu Malam Yahaya Masussuka yana ganin irin wannan koyarwa ko kuma kira ta wannan hanya zai iya kawo ƙarshen rikicin addini da ma ƙabilanci kenan a arewacin Najeriya?
Zai iya kawowa, domin farawa abun nan yayi ba gabaki ɗaya mun tashi mun gan shi ba ne. Ni ɗin nan a ƙananan shekaru nawa, irin ina kusan shekara 46, na san lokacin da muke zaune lafiya da al'umman nan. Muke bacci tare, mu ci abinci tare, mu yi harkoki tare, mu kwana wuri ɗaya, su je gidanmu mu je nasu. Kenan tunda abun nan fara shi aka yi, yau har aka wayi gari wutar rikicin nan ta ruru, ba mu san iya rayuwar da ta ci ba. To yadda aka ƙirƙira rashin zaman lafiya, to mu kuma muna so mu maido da zaman lafiya. Yanda muke mutane za mu iya canza wannan abun da yardar Allah. Amma sai in mun samu haɗin kai daga ɓangarori da dama, musamman mu samu daga ɓangaren hukuma, mu samu daga ɓangaren su kansu al'umma, ya zama jagorori sun sa hannu. Ba ina maganar kuɗi ba, ka san kullum da an magana sa hannu, wani sai ya tunanin labarin kuɗi, ba wannan nake magana ba. Abin da nake magana shine ana iya samun mutum ya yi karatu, ya goge a fanni, amma kawai wai dalilin shi Kirista ne, saboda yana yankin inda musulmi yake, sai ya zama ba za a ba shi aikin yi ba. Ko kuma musulmin ne, amma saboda yana da tsakiyar wajen Kiristoci, sai ya zama ba zai samu aikin yi ba, bayan kuma ya yi karatu. Kenan sai an cire wannan bambancin, ya zama kawai ana maganar ƙwarewa kan aiki, ko a wane wuri kake ya zama za ka iya samun aiki. Wannan ya nuna cewa wannan bambancin babu shi. Kenan in aka je za a duba takardarka a ga me ka karanta, meye ƙwarewarka. Wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma sannan sai an yi ƙoƙari wajen samar da ayyukan yi bayan ana wanke ma mutane ƙwaƙwalwa na maganar koyon zama da juna, kuma ya zama akwai sana'o'i na aikin yi. Hukuma ta yi iya yinta, masu hannu da shuni su yi iya yin su, wannan zai iya taimakawa a kawo ƙarshen abu.
Amma wani ba zai ce a fara ɗinke ɓarakoki na cikin gida da ake fama da su saboda bambancin ra'ayi a cikin addinin Musulunci ba, saɓanin wannan ra'ayin, kafin a je a tsallaka maƙwabta har a fara da'awar zaman lafiya?
Ai shi wani aikin bai hana a yi wani. Kowanne idan aiki ya samu za a iya a fara wancan, a dawo a fara wancan. Yanzu idan aka zaɓi gwamnati, sai a ce mata ta daina magana komai sai an magance wutar lantarki tukunna sannan ta fara yin kwalta, ko kuma a ce sannan ta fara magana magani a asibiti, ko a ce sannan ta fara magana 'yan fensho. Zai zama za a sa wancan ya kula da ɓangaren 'yan fensho, wancan ya kula da ɓangaren kwalta, wancan ya kula da ɓangaren NEPA. Don haka wani aikin baya hana wani. A cikin asibiti ɗaya zaka ga an ce ga ɓangaren ido can, bai hana kuma akwai ɓangaren kunne ba, bai hana akwai ɓangaren ƙafa ba. Saboda haka wannan aikin ɓangaren inda aka ga akwai wata matsala, wasu su su kama can, mu mun kama waɗannan ɓangarorin mu kuma.
A kusa da ƙarshe, mun ga ka a addu'ar uku, mun ga ka a ta bakwai ta marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi.
Haka ne.
Wannan bawan Allah ya hidimta wa addini ƙwarai da gaske, kamar yadda muke ji mabiya da kuma sauran ɗalibai suke faɗi.
Gaskiya ne.
Ko yaya Malam Masussuka zai bayyana wa al'ummar duniya yadda irin gudunmuwar da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya bayar a iya fahimtarka?
To, na farko kamar yadda ka ce ka ganni wurin ta'aziyya, to a rasuwar Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ba wurin ta'aziyya na je in yi ba. Na je ne ni ma a yi man ta'aziyya, saboda ni ma wanda ake zuwa a tadda a gida ne daga ranar da abun nan ya faru, a yi man ta waya, a kuma zo a same mu, mu ma a yi mana ta'aziyya, saboda mu ma babban rashi ne muka yi na uba kuma malami. Saboda haka su kansu waɗanda ya haifa mun je ne mu jajanta ma juna.
So amma rasuwa an yi mana ne mu duka, kuma an yi ma al'ummar duniya gaba ɗaya. Kuma rasuwa ce da za mu ce ta dasa tarihi, wanda an yi rasuwa da yawa a ƙasar nan, manyan mutane sun rasu, amma mu dai ba mu taɓa ganin rasuwa da ta tara ɗimbin al'umma da suka halarci wannan jana'iza irin ta Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ba. So don haka wannan ina kwatanta shi a matsayin wani babban rashin gagarumi da ya faru a wannan ƙasa.
Da fuskar falala, malam, da zuri'arsa akwai mahaddata da kuma yadda ya ba da gudunmawa wajen ci gaban Alƙur'ani a wannan ƙasa. Sai mu ce kamar a irin karamomi da suke sun danganci wannan hadda da yake da ita da kuma ɗalibansa, ko malam zai iya shaida duniya wasu abubuwa da za su iya alamta cewa ko bayyana wannan karama ce akan wannan shiri?
So na farko, duk abin da aka ce maka an gaje shi daga wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan karama ce wadda Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana, inna fadlahu kana alayka kabira. Wato bai wadda Allah ya wa Annabi Muhammad ita ce mafi girma, kuma bai wadda Allah ya ma Annabi Muhammad ita ce Alƙur'ani. Don haka in kana neman wanda yake yin koyi da Annabi, shine wanda ya ɗauko Alƙur'ani yake karantawa, domin duk ayar da shi mai karatun Alƙur'ani zai karanta, babu shakku akan cewa Annabi ya taɓa furta wannan aya a bakin shi aka ji. Kaga a lokacin da kake furta ta, koyi kake da Annabi, maganar da ya faɗa ce a duniya ka zo kake maimaitawa. Saboda haka Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya hidimtawa Alƙur'ani, kuma idan mutum ya zo ya faɗi wata kalma akan shi mummuna, to kai ya ƙara liƙa kan shi ma da cewa shi wato yana koyi da Alƙur'ani ko kuma ɗabi'u irin na Musulunci, domin addinin Musulunci ya nuna mana girmama na gaba, kuma girmama na gaban nan, ko da ba musulmi ba ne, za ka girmama shi, ka karrama shi. Idan ka karanta tarihi na addinin Musulunci, abubuwa da yawa sun faru, amma sai ka ji Allah yana gaya mana cewa shi Annabi Muhammad ɗin yana da kyakkyawan halin da ake so kai koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Dan haka kenan aka same ka da wani abu na rashin kyakkyawar ɗabi'a, to wannan kana rushe wato shi kanshi Alƙur'ani ɗin.
Ka ji wasu maganganu da suka biyo baya mabambanta, musamman kan rasuwarsa. Wasu na ganin an binne shi a masallaci, hakan kamar ya saɓa da koyarwa ta addini, amma ba mu sani ba ko me malam zai ce kan irin waɗannan maganganu.
A wannan rashin sanin Alƙur'ani duka ne. Ka san za ka samu waɗanda sun san wani part ne na Alƙur'ani. Ai kaga ga Ashabul Kahfi, wanda Allah ya faɗi cewa muminai ne, shi da kanshi ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Kaga Allah ne ya kira su masu imani ne, amma sai daga ƙarshe aka ce lanattakhizanna alaihim masjidan. Wurin nasu inda aka binne su aka ɗauke shi a matsayin masallaci. Saboda haka kenan a binne mutum a masallaci ba wani abu ba ne. Yanzu ai ya kamata ma da suna karatun suna waiwaya, ba suna zuwa Madina ba ne ziyarar kabarin Manzo Allah, ba masallaci ba ne? Eh? Masallaci ne fa wurin. Dan haka duk waɗanda kaji sun ɗauko wannan abun, ba sa karanta Qur'ani ne duka, sun san wani part daga cikin Alƙur'ani. Kamar ni yanzu da na shigo studio nan, kaga wannan wurin na sani. Dan haka idan na zo na ba da wani labari na ce ai a cikin wannan wurin, daga wannan ofis ɗin ba wani nan gaba, to na faɗi bakin ilimi na, amma in akwai ɗan gidan wanda nan yake, to zai iya yi dariya ya ce a'a, ai in ka wuce wannan ofis ɗin akwai ofis kaza, amma ni kaga iya ofis ɗin nan na sani, iya shi zan iya ba da labari. To muna ganin ire-iren su in sun shigo Qur'ani, sai muga sun samu wani ofis sun tsaya, sun ɗaga yatsa suna cewa daga nan ba wani wuri. Mu kuma mun san offices da yawa cikin Qur'ani in ka shiga ɓangarori daban-daban. Saboda haka matsala ce ta rashin sani. To amma da Allah zai sa a cikin addinin Musulunci jahilan ciki su yi shiru, da an samu zaman lafiya. Abin da yasa jahilan ciki ne suke ta yin magana, shi ko jahili in zai magana ba abin da za a tsinta a cikin maganganun shi sai jahilci. Wannan shi ne. Yawwa, abin da nake nufi shine duk wanda bai da sani akan abu, to ya riƙa yin shiru, ya jira wanda ya san abu sai ya ba da labari. Kamar yanzu mutum ya zo zai yi tambaya, ya ce da Allah ina ne hanyar Hotoro? To sai ya zama wanda bai san Hotoro ba sai riƙa zuwa yana cewa Hotoro ina ganin anya ba kudu ba ne ko arewan nan, in dai ba arewa ba ne to sai dai in yamma.
To in akwai ɗan Hotoro da za a bari a yi shiru, ɗan Hotoro ya ce shin Hotoro a wani ɓangare akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, saboda haka sai ya ma kwatance tun da shi ya san wurin. Kenan yanzu akwai katsalandan ga wanda bai ma haddace Alƙur'ani ba, bai rubuta Alƙur'ani ba, ya riƙa buɗe baki yana cewa ba kaza cikin Ƙur'ani, alhali kuma shi ba sanin Ƙur'anin ne ba. Shine bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wil. In ka kasa 9 cikin 10, duk wanda zaka je na cewa bai ga kaza ko ba kaza cikin Ƙur'ani, to zaka samu shi ɗin bai san Alƙur'anin nan ciki da bai ba. To kuma tunda yana da alaƙa da malanta, sauran mutane za su riƙa ɗaga yatsa suna cewa ba kaza cikin Ƙur'ani saboda sun ji wurin shi ne, shi malami ne, shi ya faɗi cewa ba kazan. To sauran waɗanda ba su kai shi ilimi ba, sunan ka Malam Shazali kan, kamar yanzu mutum ya zo gida neman ka, sai ya zo ƙofar gidanka, sai ya tadda ‘'ya'yanka, sai ya ce da Allah Malam Shazali yana cikin gidan nan? Sai ‘'ya'yanka suka ce a'a, baya gidan. Saboda haka shi yana da confirming da wani ya zo shi ma ya tambaye shi ya ce da Allah Malam Shazali yana nan, take zaka buɗe baki ka ce bai nan. Me dalilin da zaka ce? Saboda ‘'ya'yan shi suka faɗa. Dan haka shi ma in mutum 100 za su taru ne za su ci gaba da cewa baya nan, ko 1000 ne za su riƙa cewa baya nan. Me dalili? Saboda ‘'ya'yansa ne suka faɗa. To nan ma sai aka ga mutum da sunan shi malami ne, kila ma yayi furfura, yayi gemu, yayi rawani, ga ɗalibai sun kewaye shi, sai ya ce ba kaza cikin Ƙur'ani. To sauran kuma duk jama'a dama ɗaliban shi ne, shi ya ce shi ya san Ƙur'ani, shi ya san Allah a ganin su. To sai ya zo ya ce ba kaza, saboda haka za a ci gaba da yaɗa wannan ba kaza ɗin. Dalili saboda shi ne ahalin addinin musulunci, shi ya ce masu babu. Don haka inda za a bincika, tunda Allah ya ce tibyanan li kulli shay'in, to babu wani abu sai dai ilimin mutum ya zama ya gaza.
Arama, muna godiya da aka ba mu